Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi daga cikin wasu daga cikin fina-finai, inda muke cikin fim ɗin Wata Shida wanda aka sake shi a ranar Laraban nan da ta gabata. A cikin shirin namu na sharhin za ku ji yadda lamari yake kasancewa, inda muke ganin cewa wato ainihin Ɗahiru fa an sanya masa idanu ko ta kowane fuska, bincike ta cikin gida da kuma ta waje, inda na su kowa suka baza komar nasu binciken. Kuma ita ma wato matar tasa ta goge, ita ma ta zuba nata koman binciken sabili da ganin yadda kullum ƙara bata mamaki yake yi, ƙara shigar da ita duhu yake yi. So kuma can a ɗayan ɓangaren suna nan suna ta ƙoƙarin ta yadda za su iya gano cewa wai shin shi wane ne, shin ya usulin auren nasu yake. Amma kuwa idan suka gano akwai cakwakiya. Sai kuma inda ita kuma take nata binciken, inda ta tura babban ƙawarta domin gane mata ya fita ba tare da yardanta ba, ba tare da amincewanta ba. Shin me zai je yi? Shin wurin wa zai je? Shin ko dai ana yi mata zagon ƙasa ne da tuggu? To sai ga shi an je an gan shi da wani babban mutum, inda ga wani da coat a gefe. Ya iya yiwuwa ƙila ma'aikaci ne ko kuma yaya lamarin yake. Shi kuma wannan dattijon shin wane ne shi? Ai fa sun shiga cikin duhu, sun shiga cikin ɗimuwa, wanda hakan ya sanya ta ce to ba ma wai a Kano ba, har ma a Kadunar za ta je ta yi bincike ta san wane ne shi. Kwatsam suna cikin rikicin ne fa sai ga shigowan kakanta, wadda kakan nata ita ma kuma an sanya mata mugun sanya idanu da kuma ainihin gani ba ƙyalewa, kuma ta zo ta iske su suna hayaniya. To fa ɗaran ɗan ɗan ɗan, sannan kuma yanzu dole za su fara kwana ɗaki ɗaya. To sabili da zuwan wannan tsohuwa na sanya musu idanu da ganin mene ke tafiya. Sannan kuma a ta ɓangare ɗaya shi kuma Ɗahiru ya je ya samo wannan 'yar aiki wadda ya ba da dama a sallame ta, aka kuma sallame ta, amma kakan nata ta dawo da ita, ta sa an dawo da ita. Shin wannan dawowan da aka yi za ta ci gaba da aikin da aka sanya ta ko kuma ba za ta ci gaba ba? Sai kuma ga shi an ga Ɗahiru yana yi mata warning, yana cewa ta cutar da matan gidan, kuma ya ganta kuma yana yi mata gargaɗi a kan kar ta ƙara hakan. Sai kuma ga shi tsohuwan nan ta zo ta iske su kuma ta tarka su. To me ke shirin faruwa? To ku dai ci gaba da bibiyan wannan fim mai suna Wata Shida don gane ma idanunku da kuma kashe ƙwarƙwatan idanun naku.